Shi ma a jawo. Rigar kaya. Jifa ya yi nisa, to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya. Na shiga ban gani ba, baya ce tarbarawo. Rigar kaya. Rijiya ta zurfi, ruwa za su ta kawo. Rigar kaya. Ko yaro ne ya girma, to za ya kai ya kawo. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya da sake, rigar kaya, gala da wanke-wanke, rigar kaya, sai a yi tsimi na wake, rigar kaya, hari ya soki marke, rigar kaya, biya kusai fatake, rigar kaya, rigar kaya da soke, rigar kaya, in ka cire ka warke, rigar kaya, amma ana da kake wannan batun da sake. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya.
Wato abin da ya sa na ce ka biyo ni erin kata, wani aiki nake so zan baka, kuma na san za ka iya. Ina son za ka shiga Bagadaz.
Bagadaza? Bagadaza ai 'yan daba ne.
Kar ka damu da wani 'yan daba ne.
Ta ya zan shiga Bagadaza?
Ni zan maka hanyar da za ka shiga cikin Bagadaz. Domin kuwa akwai wata jaka mai mahimmanci da nake son ka ɗauko ta kuma ka kawo ta gare ni.
Bagadaz. Bagadaz. Ba wani abu, in dai za a zara zaren ka sani ba sauƙi.
Wannan dalilin ya sa na kira ka, na san kuma za ka iya kai mun abin da nake so.
In dai za a zara zare ka sani.
Kar ka damu, ka tura mun lamba akawun ɗinka, kafin ka bar irin kan nan za ka ji alert. Za ka ji ni yanzu nan kuwa.
Ba wani abu. Bagadaz.
Na rantse da Allah, ba zan taɓa bari ka sha ruwa ba, ba za ka rintsa ba, mutuƙar ina numfashi. Bagadas kana cikin tashin hankali. Na ɗaukar wa kaina wannan alƙawari, ba kuma zan sauke ba.
Idan kuka dawo ba su ɗaya bayan ɗaya, wallahi duk sai na kashe ku.
A ce ta dawo, in kwaure ya yi girma.
Dama na san ɗawon nan za ka yi taurin kai kamar ɗan kija. Bara in ma ɗan jaki, na san dole ne ma ƙwace ne sai ka yi magana kafin mai gidan ya zo. Ya shi mana. Ka faɗa mun mana, faɗa mun mana, ka faɗa mun mana, faɗa mun mana, ka faɗa mun mana. Za ka faɗa. Me gida?
Ai ba.
Sai mai gida. Na mai tilis amma bai ce uffan ba.
Duk ba laifinka ba ne abin da ya faru. Duk abin da muka shiga ba laifinka ba ne ba. Ba na ce ka je kamo musu ba. Me yasa baka je ba? Eh?
Na bi su kowa ya zuba. Duk da ma na kamo wannan yaran.
Na rantse da Allah. Na rantse da Allah idan baka je ka kamo musu ba, gurin da wannan ya tafi wallahi sai na kai ka. Ka je kamo musu duk inda ya shiga, na faɗa ma. Ku kamo su gaba ɗaya. Kan ka ganin kowa in ba su. Ku je ku kamo su.
Zan ɗauko masu ɗaya.
A je a kamo su.
Kar ka samu da.
Ai ku ɗauke shi.
Kuma wai a ce ta dawo, in kwaure ya yi girma, to zai fitar da ɓawo. Duk mai ado da gulma, ku kira shi ma a jawo. In jifa ya yi nisa, to ƙasa za ya dawo.
Ga.
Na shiga ban gani ba, baya ce ta.
An shigo cikin Bagada, an ɗaukan mun jaka, an kama wanda ya ɗau jakar, amma har yanzu babu wani bayani inda jakar take. Me kake gani dangane da wannan abubuwan da suke faruwa?
Haka ne. Na ce to, ga ba ka ganin kamar akwai munafukai a cikinmu wanda idan mun riga mun yi sirri suke fitar da komai?
Tabbas, abin da yake kyawu a cikin ƙwaƙwalwata kenan, akwai munafukai. To idan da munafukai a cikinmu, wane su wane ne munafukan cikinmu? Su wane ne idan muka yi sirri da suke fitar da shi?
Haka ne. Shikenan oga, yanzu abin da za a yi, ka ban mun komai a hannuna. Ni zan shiga zan fita har sai na gano wane ne, in dai an riga an yi jallaja yake zuwa ya yafar da shi.
A ya haƙuri, wannan abin da ya shafi rayuwata ne.
Mu ma ai ya taɓa mu, oga.
Abu ɗaya zan iya faɗa wa kowane ne, duk wanda na kama da sa hannu a munafunta a cikin Bagadaza zai san wane Bagadaza. Wallahi na rantse da Ubangijin rana da wata, kaf ahalinsa babu wanda zai ƙara shaƙar numfashi a cikin salama. Wannan alƙawari na ne, abin da zan faɗa ma kenan.
Amma za a yi wa barazana, na rantse da Allah sai na ci gaba da aikin da nake yi a ciki. Ba wani abin da zai razana ni in dai ina numfashi wallahi. Wa man haƙura lahu wa hutahu Wa man kin haƙura lahu kuma wa wahalahu wallahi. A zuba mu gani in dai tusa za ta hura wuta Allah.
Arni ya kau.
Ku kira oga mana. Hello?
Karan gagga 'yan dandala mai gida a hannunka. Da wannan na da wancan sha areas ka ta side ɗin gaba.
Ya ka samu. A zo da shi.
To ba wani abu, yanzu za mu duko da shi. Mu ɗauke shi mu kai shi.
Za ka faɗa min inda abokinka yake ko ba ka faɗa min ba? Ba ka faɗa ba ko? Eh?
Ko bai za ka yi mun ba ta faɗa maka ba.
Eh, ina ka bari kawai da yanka shi tun da ba zai faɗa ba. Za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba? Za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba? Yanka shi. Kai wai wace wannan take ƙara?
Mai gida, wai ɗa wannan ce.
Ɗauko ta. Sata hasfuri.
Okay.
Abokina, hello, hello, abokina, ka yi magana mana, bana jin ka fa. Hello, abokina, me yasa ba ka yin magana ne? Abokina.
Ka gane muryar wane wannan?
Ai mai gida, wannan muryar ɗa wannan ne Salim wanda muke fighting.
Abin da nake so da kai shine ka tafi ku je gaba ɗaya ku tarkato min alinsa gaba ɗaya ku kawo min sunan. Gaba ɗaya yanzu abokin sai na nuna. Ku je ku tarkato min alinsa gaba ɗaya ku kawo nan. A je!
An gama mai gida, au kabira, au rijalin, au sa'in, ko ɗan tsuntsu na shaida ma ba zan bari ba, ta sai na tarkato masu.
Kana motsa sai na fasa ma kai.
Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha. Inna lillahi. Allah ka kawo min ɗauki, ba ni da kowa, ba ni da mai taimako.
Wannan ai jahilci ne ma da hauka.
Dama laifin wani yana shafar wani.
Wannan mugun macuci azzalumi da bai san darajar ɗan adam ba.
Ai dama mata haka kuke ai.
Kai tsaya, wallahi tallahi 'Yan bijilanti za mu ɗebo.
Kwarai. Abdulmalik, na ce maka wace ce wannan? To ƙaruwarsa ce.
Asirin ku ya tono.
Masu iya magana na cewa yin aure da dalili tabbas ya fi kai aure babu dalili. Haka zalika duk abin da ya zo maka a rai kana iya aikata shi ne kadai a lokacin da tunaninka ya baka daidai ne ko kuma ba daidai bane ba.
Ki hajiya. Buba.
Kuma wallahi ko suwa sai na ɗauki mataki akan su.
Na ce an maka idan kana da abin da za ka yi kai.
Wannan abin banzar za ki tsaya kina wani murmushi.
Ha? Kin ji ko?
Daidai nake da ke. Ko? Kware kuwa.
Masu salo da iya magana suka ce zama da masoyi ƙwaya ɗaya tak ya fi taron yuyuyu ka zauna cikin dubban mutane makiyanka. Rikitaccen al'amari.
Amma idan ka auro mara kunya, ka san ko ni wace ce.
Ina son ki har cikin zuciyata.
Ta mai kira tuku ba.
Yaudarar ta kawai yake, ke biki san halin maza ba ne?
Ba ku da aiki. Kullum namiji ba dan goyo ba, ku matan yan goyo ne ku.
Aikin bir in ji tusa ta ce.
Bibiya da kuma babakere, cin amana, zumɗe da kuma bakin ciki, hasana da kuma turka-turka kadai a cikin wannan shirin shi zai bayyane maka tsakanin zare da kuma abawansa. Likitaccen al'amari.
To mutanen nan ba dan su ba da yanzu ga wannan hayar da tana nan.
Yanzu in baccin rekon ma da ita ma ya hauciya za ta iya da wannan baki kirin.
Har yanzu ba ki daina min irin wannan rashin kunya ba.
Kai, dakata haka.
Wallahi tallahi ba za mu bari ba.
Gidan ka dan banza, gidan ka dan wofi.
To na rantse da Allah ke ma idan kika wasa in ba sai na rafka miki wannan kin nitse kasan nan ba.
Samar da labari Saifullahi Nasihatu, mashirin shirin Awwal Kurna, location manager Baban Gida Bacirawa, ɗaukar nauyin shirin Awwal Kurna. Su ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Duniyar Matasa. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Sai ku yi mana subscribe ku danna karawa. Na haka wannan shirin zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare.
Kika ƙara wannan tsawa sai na taka wuyanki a wajen nan. Am I your mate? Da wani jan idan ka fasiki.
Na yi aure aure maza har 11, kai ne cikon na 12. Amma ka san 11 nan babu wanda ya taɓa rayuwa a duniya, sai dai su mutu su bani saboda ina da aljanu.
Ba da umarni Anwar Sanda. Rikitaccen al'amari.
Al'amari karyewar da gulma, ku kira shi ma a jawo. Rigar kaya jifa ya yi nisa, to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya shiga ban gani ba, baya ce tarbarawo. Rigar kaya rijiya ta zurfi, ruwa za su ta kawo. Rigar kaya ko yaro ne ya girma, to za ya kai ya kawo. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya da sake, rigar kaya gala da wanke-wanke, rigar kaya sai a yi tsimi na wake, rigar kaya hari ya soki marke, rigar kaya biya ku sai fatake, rigar kaya, rigar kaya da soke, rigar kaya in ka cire ka warke.